Wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan markazi mai albarka, markaz Sabilu Hudakat, wanda al'imam Sheikh Malam Kabiru shine jagora, babban liman na wannan masallaci. Allah sanya albarka da alkhairi. Ɗan uwa Sheikh al'imam Malam Mustapha da ya kaddamar da ni, Allah sanya albarka da alkhairi a rayuwa. Insha Allah, ɗan uwa, muhadarar mu ne kawai yanda bayani ya riga ya gabata shine za ta kasance akan hukumce-hukumcen layya. Kafin nan da akwai wata 'yar muqaddima ko kuma wata ɗan ishara da zan yi akan wata mai kamawa. Yau muna 26 da wata na Zulqa'da. Wata na Zulqa'da yana daga cikin ashhurul hurum, masu alhurma, watanna masu alhurma: Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram, Rajab. To wata na Zulhijja in ya kama, kwana 10 na farin shi, ana so a yawaita ayyuka na alkhairi a cikinsu, wanda na akan ɗaya daga cikin tafsirin malamai, Allah ya yi rantsuwa da wannan kwanukan guda 10 saboda mahimmancin su, ko kuma wani nukan nan guda 10: wal fajr wa layalin ashir.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر.
A ɗaya daga cikin tafsirin malamai, wa layalin ashir ana nihin wa ayyamin ashir. Allah ya yi rantsuwa da wuninnika guda 10 na ashir Zulhijja. Sannan kuma manzala sama ya bayyana mahimmancin su, shine manzala ke cewa: ma min ayyamin al'amal salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wuninnikan da ayyuka nagari Allah ya fi son su sama da kwanukan nan guda 10 na farko na ashir Zulhijja. Ba sahabbai suka ce hatta jihadi? Manzo Allah ya ce hatta jihadi. To kaga wannan yana nuna cewa muhimmancin su, yasa malamai suke cewa ana so a kwanakai guda 10 nan na fari, musamman taran su, tunda na 10 ba idi ne, ana so a azumce su gabaki ɗaya. Amma na 10n shi ranar idi ne, kenan baya shiga azumi, baya shiga cikin su. Amma niyya, in kai niyya azumta kwana 10, kenan lokacin da ka azumci taran wannan, Allah ya isar maka da niyyar ka azumce su guda 10. Kenan ana so a azumce su. Kuma ran na tara, kan mu mance, ranar azumin Arfa ne, mu ɗauki niyya. Sannan ana so a yawaita sadaka da ayyuka na alkhairi, ana so a yawaita karatun Alkur'ani da yawan yin azkar da makamantan haka na ayyuka na gari. Kada mu mance, insha Allah, wannan ranaku da masu muhimmanci. Sannan kuma lo za mu ga wasu daga cikin hukuncin su game da wanda yake son yin layya idan wata ya riga ya kama, wanda yake da niyyar yin layya. Wadih? Ko da ma'aikaci ne, albashi bai riga ya zo ba, amma dai ya allaka layyar shi in albashi ya zo, ko duka na shiga. Na'am. Wannan asali muhadarar nan wani rubutu ne na yi tun shekara 2021, wadih, 2021. Wani rubutu ne na yi akan abin da ya shahi udhiyya. Unwanin rubutun: suturun tawdihiyya fi ahkamil udhiyya. Insha Allah mulakhas ɗin abin da ke cikin rubutun wannan shine zan yi bayani bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Na farko, udhiyya a yare na Larabci an ciro shi ne daga lokacin yin yankan, shine lokacin hantsi, lokacin da aka yi so a yi yanka kenan, lokacin hutowar hantsi da sahen rana, lokacin nan dai da Allah maɗaukin sarki ya rantsuwa da shi a cikin Alkur'ani.
والضحى.
Wallaili iza saja.
والليل إذا سجى.
Wadduha. Kaga nan Allah maɗaukin sarki ya yi rantsuwa da lokacin adduha, lokacin sallah ta wallaha, bayan ketowar rana in ta ba da ɗan hantsi, to wannan lokacin aka hiso a yanka a cikin shi. To daga nan ne aka ciro sunan ita wannan ibada mai suna layya. Ana ce mata lokacin, ana ce mashi udhiya. Sannan kuma daga shi aka ciro lokacin waqtul duha, daga nan aka ciro aka sanya ma dabbar da ake yankawa wannan sunan. Wannan shine a taƙaice abin da ya shahi lugha. Magana ce mai yawa, wanda shine a taƙaice. Ta'arifat na al-udhiya a fiqh, a gurin malaman fiqh da yawa ne. Daga ciki shine malamai suke cewa al-udhiya Ma yudbahu min bahimatil an'ami fi ayyamil udhiya ala wajhi at-ta'abbud lillahi bi shurutin makhsusa. Wannan shine ta'rifi nau, amma wanda za mu iya cewa jami' akan wannan. Suka ce al-udhiya ma yudbahu min bahimatil an'am, abin da ake yanka na dabba na ni'ima shine bahimatul an'am, dabbobi dangi guda huɗu, shine raƙumi mace ko namiji, haka shanuwa mace ko namiji, haka dangi na tumakai mace ko namiji, haka kuma halo dangi na akuya mace ko namiji. Wannan su ne bahimatul an'am, su ne ake yanka. Za mu gani insha Allah cikin Alƙur'ani ma Allah ya ishara akan haka. Fi ayyamil adha, a wunin nika na layya. Wunin nika layya za mu gani ma wasu malamai sun ce wuni da yake suna rana wuni uku ne na yanka. Wasu malamai sun ce la, wuni huɗu ne, wanda shi ya hirin ja insha Allah za mu gani. Kenan ranar 10 da rana ta 11 da ta 12 da ta 13, kenan ka wuni huɗu ko da dare uku. Wannan shine dai kenan ayyamul adha ala wajhi ta'abbud lillah, amma wannan dabba ana yanka ta a fuska ta ibada. Nan gurin ake samun matsaloli, mafi yawan mutane suke yin asarar dabbar da suke saya, hal gwanda ma su yi sadaka da me yake suna da kuɗi, da kuɗin. Za a ga wani ya siyo layya ba don Allah ba, don ya yi alfahari da ita. Za a ga wani ya siyo layya ya ce kai matan nan sun damu mutane in baka yanka musu ba. Za a ga wani ya siyo layya ya ce don al'ada ce. A'a, don ibada ce. In ka saki kai layya ba don ibada ba, wannan ladan duk da ake hudi da fadalar da ake hudi, Allah baranka zai. Ka yi layya don ibada, don Allah. Shi yasa da dama za a ga mutum bai da ikon sayan rago, amma ya ɗauko bashi na riba na banki don ya yi layya. Kaga ka ɗauko haram da kuɗi haram ka yi layya. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah kyakkyawa ne, bai ya amsa he kuɗi wanda yake kyakkyawa. Ba yana kunya ya yanka ɗan akuya na jika 30, na jika 20, yana kunya ya yanka akuya, yana kunya ya yanka timkiya, wai bai kamace shi ba, kunya yake. Shi kuma bai san ba abin ibada ne, ba naman ba ne ba ake wa, ibada ne dan Allah ake yi daidai ko. Amma kuma za ka ga bayya kunya in an ce ana neman taimako za a yi wani abu na gyaran masallaci, ya sanya dala 20 a cikin asusu ya tayi ƙara. Amma saboda wannan mutane za su gani ya ce ai mutane suna gani, yara za su ce akuya ce aka yanka, ko ɗan akuya ne aka yanka, kaza da kaza kaza. To wallahi in dai kai haka, ka san da cewa yanda in kayi sallah dan wani ya gani ya yaba, to haka ne kai ita malayya in kayi ta ba dan Allah ba, dan mutane, dan al'ada, kuskure ne ba ƙarami ba. Kenan in dai har aka yi layya, shi yasa ta zo a cikin ta'arifi, dole sai kayi ta da niyyar ibada. In kai ta ba da niyyar ibada ba, ba layya bace ba. Ka yanka dabba ta sadaka kawai in kayi niyyar yin shi ma sadaka. In ku kayi niyyar yin dan al'ada ko dan alfahari, ka yanka dabba ta nama, halak ce ba haram bace ba, amma ka san da sani ladawa babu. Innamal a'malu binniyat, kaɗai ana amsa ayyuka da niyya. Ala lillahi dinul khalis, a ibada tsaftatacciya wadda ake yi da ikhlasi ta Allah ce, wadda ba da ikhlasi bace ba, Allah ba ruwan shi da ita. Wadah? Kenan wannan shine bi shurutin makhsusa. Kenan layya tana da sharuɗai, yanayin dabba da za a saya da makamanta haka. Insha Allah in lokaci ya ba mu za mu gani. Hukuncin in wata ya riga ya kama game da mutumin da yake neman yin yake da niyyar yin layya. Niyya ko da baka da kuɗi, ba wai in kana da kuɗin yin layya ba, ba in kana da dabba ba a hannunka. Niyya mutumin da shi yasa manzo Allah a hadisi za mu gani ya ce ya allaka abin da irada. Manzo Allah yake cewa iza dakhalatil ashru wa arada ahadukum an yudhhiya fala yamassanna min sha'rihi wa basharihi shay'a. Manzo Allah ya ce idan ashru dhulhijja, wata na zulhijja ya kama, kenan goman shi na hari, mutum yana da niyyar yin layya, wata ya riga ya kama na zulhijja ko arada, irada kuma tana la ta'alluq bin niyya, aiki ne na zuciya. Niyya kawai kai niyya bana kai layya, ba dole bayan kana da dabba, ba dole bayan kana da kuɗin Dabba. Kuma a yi ƙoƙari kada ka zamto rago a babi na ibada ta niyya. Da dama wani ya ce kai ba na yi ba niyya ma. Ka yi niyya, wala Allah ya Allah ya sauƙaƙe maka ka samu ka yi layya. In ba ka yi ba niyyar yin layya, ka san da sani ba ka samun layya, wannan ladan layya. Wala Allah in ka yi niyyar yin layya ko ba ka samu ba kuɗin, ba ka yi ba layya, sai Allah maɗaukin sarki ya rubuta ma ladan da. Sau da dama shi yasa malamai suke cewa ibada ta masu neman, ta masu ilimi ta sha bambam. Mai ilimi yana ibada ta zuciya, kyakkyawan niyya. Amma jahili ya ga kawar niyyar ma ba komai bace ba. To mu kyautata niyya. In dai haka iya sayan salula iPhone, niyya. In dai haka iya sayan gizna metir 1 jika goma goma, ka sai metir 3, metir 2, ka yi ɗinki, niyya, insha Allah Allah zai sauƙaƙe maka. Kina a kyautata niyya, samari matasa, insha Allah. Wannan dattija kuma ana yin niyya, alhamdulillah. Allah taimaka. Kenan mutum in yayi niyyar yin layya kenan, ya so yayi layya ko manzo Allah sai yake cewa to kada ya hudda wani ɓangare daga cikin gashin shi ko kuma wani ɓangare daga cikin wannan fata shi. Yana shiga cikin fata azzufur, farce. Shi yasa wata ruwaya ya zo da azzufur. Kenan duk wani abu na jikinka ba a so ka hudda shi, sai in barura ciwo ne ka ji ko makamantan haka, ka yi aski in wata ya riga ya kama, a'a, wadah. Sannan kuma hallo ka kankare wata wata ta jikinka da gangan, ka kaushi yana neman tashi ko makamanta, ka kankare, wadah. Ko ka shirya samun dutsen guga don ka hudda fata ta kaushi ta jikinka, duk ka yi kafin wata ya kama, domin dai yana shiga cikin bashara, wannan kaushin da zaka hudda fata jikinka ce ko. Sannan kuma hallo kwarce, wadah. Da akwai malaman da suka taya akan cewa wajibi ne, haramun ne in kai haka. Da kuma malaman suka ce akan ce mustahabbi ne, an so. Me ake so? Dan ka samu cikakken lada, dan ka yi koyi da ma'aikata aikin haji, wanda in suka riga suka ɗauki ihrami, ababe da dama ya haramta a gare su, daga cikin waɗannan ababen da aka so ka bar su. Idan wannan shine ake so in mutum yana da niyyar layya ya yi ƙoƙarin masara haka. Allah ba mu iko. Shi yasa yana daga cikin abu kyakkyawa, kana da aboki a majalisi gurin zaman ku, ko kuma a ɗan unguwa ko a masallaci, in wata ya riga ya kama a yi nasiha, a isar, a faɗakar. Wani wallahi bai san ba wannan hukunce hukuncen. Kenan majalisi ne a gayawa a bakai, a group ne a gayawa ɗan uwa, haka a gida ne, haka a titi ne, haka a masallaci ne, a tashi a yi nasiha. To ƴan uwa, wata ya kama, mun riga mun ga kaza da kaza da kaza da kaza, yana da muhimmanci tunatarwa. Wani lokaci ban sani ba, shekara ta wuce da dama mun mance ana shirin aje a yi aski, he wani ce wata yau ake sara. Da yawa muna zaune a majalisi, ɗan uwa suka tashi, ina kyauta da in muna zaune da su Malam Mustapha, ɗan uwa suka tashi aka je aka yi aski tun kayan wata ya kama. Kaga alhamdulillah, ina yi ƙoƙari yan uwa wajen tunatarwa juna ya juna. Wannan shi yahi da ka dinga Allah Allah kake ka samu labari na ba da dariya a fada. Irin wannan ne ya kamata a dinga yi, a dinga samun lada. Allah sai albarka da alkhairi. Mashru'iyya ta udhiya, Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta udhiya a cikin Alqur'ani, daga ciki fadar Allah maɗaukakin sarki: wa likulli ummatin ja'alna mansakan, a suratul Hajj.
ولكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر.
Kuma wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyazkuru isma Allah.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Wannan aya ita ce take munasaba da mu kai tsaye, kuma dursukan da ke cikin ta za mu gani. Wa likulli ummatin ja'alna mansaka, Allah maɗaukakin sarki ke cewa kowace al'umma mun sanya musu ibada ta yanka, mansakan, ibada ta yanka. Daga cikin mu wadda aka sanya mana ibada ta yanka ta layya da kuma ta hadaya game da mai aikin haji. Liyazkuru smallahi ala ma razaqahum, saboda sa ambata sunan Allah akan abin da ya arzuka su min bahimatul an'am. Nan gurin za ka gane cewa in zaka yanka da akwai ambatan sunan Allah, baitin bismillah Allahu akbar, da akwai kuma azkar inda manzon sallam ya faɗi a wajen yanka. In baka yi riƙe ba, baka iya ba, ka ce bismillah Allahu akbar.
In kai ne zaka yanka, niyyarka ta wadatar ma, kawai da zamu gani insha Allah. Alama razaqahum min bahimatul an'am, kaga wani yake nuna cewa layya ana yin ta ne da bahimatul an'am, dabbobi na ni'ima, su ne raƙumi, shanu da awake da tumakai. Baicin su ba a yin layya da wasu a magana ta malamai ko kuma jumhurul ulama. Sannan kuma Allah maɗauki sarki yake cewa a cikin nafsin suratul Hajj: wal budna ja'alnaha lakum.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Na'am.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Wannan ayar ko kuma ayoyin nan guda biyu suna ɗauke da darussan da suke shahi layya da hadaya. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wal budna, al budna shine raƙumi wanda ake yin hadaya da shi a asali, raƙumi wanda ake hadaya da shi kenan, saboda mafi yawan layya ta Larabawa tana kasancewa da raƙumma ne. Wadih? Ja'alnaha lakum min sha'airillah, Allah maɗaukakin sarki ce mun sanya shi a gare ku ibada don ta kasance abin da yake nuna alamomi na tabbatar da addini. Duk lokacin da ka ga gari ana layya, to ka tabbata da cewa wannan musulmai ne. Amma an ka je gari kaga kamas kamas babu alamun layya, to alamun wa ba musulunci ko kuma musulunci kaɗan ne. Misali yanzu da za ka je irin garruka kamar Kwatano da Malanville cikin Benin, da sai ka yi mamaki, ji za ka yi kawon ma ba a layya ko? Amma an ka zo Damagaram, Maraɗi, Kano, a Katsina, Niamey, sai ka gaji da ganin. To wannan alama ta samuwar addinin musulunci. Shi yasa malamai suke cewa ana so ta da sha'ira ce daga cikin sha'irar Islam, ana so a bayyana ta, a yi a waje, kakkai a cikin gida. A bayyana, a yi a waje, a yanka a waje. Wannan izhar ne yanda kaga a idi ake so a huto a guri baris, ba a shiga ba cikin masallaci a laɓe, dan a bayyana sha'ira daga cikin sha'irar Islam, ana son yin haka. Allah maɗaukin sarki ce ja'alna lakum fiha khair, da akwai alkhairi a ciki, a cikin yanka da gacin nama, ga lada, alkhairi na duniya da lahira. Fazkuru smallahi alaiha sawa, lokacin da kuka jera za ku yanka, ku ambaci sunan Allah. Kinan kaga sharadin yanka ambatan sunan Allah, bismillah, da kuma sauran azkar ɗin da zamu gani insha Allah in mun isa gurin. Fa iza wajabat junubuha, lokacin da kuka yanka dabbar ta riga ta faɗi. Yayin kaga da yake da suna shi game da raƙumi tsaida shi ake yi a soke shi, amma Bahaushe bai iya yin wannan yankan ba, ko bai da ƙarfi ne irin na Larabawa, yana tsoron ka aje ya soke, ya kama shi ya cije shi, saboda a ɗabi'ar Bahaushe yana tsoron raƙumi, in ya ga ya yage bakin nan ko bai san ba inda ake yanka, ya yi ganewa ya ɗarme ya yi mishi tamtam, a danne shi da ƙarfi a yanka. To wala Allah wannan shi ne sababi, amma ba laifi bane ba, amma asali su Larabawa sokewa suke yi. Kenan baicin an tsaida su an soke. Fa iza wajabat junubuha, raƙumi in aka soke shi zai faɗi kib, lokacin da ya riga ya faɗi alamun rai ya riga ya huta. To fa kulu minha, ku ci daga cikin wannan da yake suna abin layyan, ana so ka ci daga cikin abin layyanka. Ha, wa at'imul qani'a wal mu'tar, kuma ana so ka ciyar da mabukaci wanda ya riga ya kame, alqani wanda ya riga ya kame, bai yi ba tambaya ba, bai yi ba roƙo, makwabta da sauransu, wal mu'tar, da kuma wanda yake tambaya yake allaro a bani sadakar nama. Idan kaga Alqur'ani an nasanta duka ana ba su. Almajirai mata ne, maza ne, manya ne, ƙananu, masu roƙo a ba su. Haka ce kun dame mu ko makamanta haka, suna da haƙƙi a ciki A wajihi na istihbabi. Makwabta da abakkanka da makamanta haka wanda sun kame, ka riga ka san wala Allah ba su yi ba layya, ko kuma sun ko da sun yi layya amma wala Allah da buƙata, adadi da yawa an yanka rago guda, ai ka san da akwai buƙata, su ma sa raba, sa nemi lada su raba. Kenan kaga ana iya ba su. Sai dai bai halatta ba a sanya raban naman layya ta'awudan ne, ka ba da a baka, la, kai ya zamto shine hadafi, sai ma wanda ka sanya baka kake bashi. Amma makwabcinka ko yana da wadata yana da haƙƙin ka bashi. Wadah, makwabcinka ko yana da wadata yana da haƙƙin ka bashi na maƙwabtaka, da abakkananka duka suna cikin haƙƙin wanda ya cancanta ka ba su, ko da suna da wadah, amma dai haƙƙin wanda yake bayyada yana nan sabit. Shi yasa za mu ga yanda ake raba naman layya a wajihi na istihbabi. Wannan duka huska ce ta istihbabi, amma inda zaka yi layya ka cinye kai kadai ba laifi ba ne ba, layya ka tayi, kana da lada, duk da baka da ladan wannan rabon da zaka yi da koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake raba. Sai Allah maɗaukin sarki ce haka muka hore muku wannan dabbobin dan ku yi ibada da su, la'allakum tashkurun, dan ku gode wa Allah. Yin layya yana ƙara gode saka ka gode ma Allah maɗaukin sarki. Allah ya tanada maka wannan dabbobin ka yi ibada da su, ka amfana da nama. Shi yasa Allah ya nabbaha lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Nama ko jini da kake yankawa na dabba, Allah ba shi ba yake buƙata, ba shi ba yake kaiwa zuwa gare shi, la, tsoron Allah. Shi yasa a nan gurin malamai suke cewa duk mutumin da yayi layya ba dan Allah ba, to yayi aikin banza, babu ladan layya, saboda Allah ba naman ba yake so ka ba mutane, ko ba jinin ba yake buƙata. Me yake buƙata? Wannan infiali na zuciyarka lokacin da zaka kaɗu ka yanka domin Allah, shine Allah yake buƙata. Kenan in baka yi ta ba daga wannan huska, baka haƙƙaƙa bani shari'a ba, abin da Allah yake buƙata. Me Allah yake buƙata a gare ka? Tsoron Allah da niyya kyakkyawa da yi dan shi da ikhlasi a wajen yin layya. Wannan shine Allah yake buƙata a gare ka, shine babban manuwa ta layya. Amma raba nama da sauransu da waye, in Allah ya ga dama yau arzika kowane talaka da nama. In Allah ya ga dama ya mai da naman komai gashi nan gajib. Amma ya Allah ya shar'anta wannan, ya sanya qilla akan nama, ya shar'anta dan ka dinga yin haka, kana ƙara imani, kana ƙara taqwa, kana ƙara tsoron Allah. Idan dan Allah ake yin layya. To ina wanda zai je ya ɗauko bashin banki? Yanzu suna nan bankuna na riba suna ta turawa ma'aikata message message, da duk wani wanda ya buɗe kwant suna tura mishi message, zo mu baka bashi na jika 500, na jika 600, na miliyan 1, a kaɗan kaɗan mu dinga hudda a cikin albashinka. Mafi yawa jahilai sai su ɗauko, ka ɗauko riba, abin da Allah ya hana, abin da Allah ya ce ka shirya mayaƙi da shi in kana yi, ka ɗauko riba kuma ka ce za ka yi ibada. Idan ka ga babu, da akwai tanakul. Mafi yawan mutane suna ɗaukanta al'ada ce. Mafi yawan mutane shi yasa suke yi haka. Wallah da dama tsaya ka gani, in ba a yi ba albashi halle ya ta zo. Ai ka san dai in ba a yi ba albashi ka ga layi a gindin banki, ka san me ake zuwa ɗauka dai ko? Eh? Inda in dai na ajiya ne ba bai kama ba a buƙaci ba yin layi. To zuwa ne kake ka ɗauki bashi ka zo ka yi layya. Wannan nukta ce mai muhimmancin gaske. La'alla insha Allah Sheikh Malam Mustafa zai ƙara yin tausi'a akan wannan nukta, nukta ce mai muhimmancin gaske. Na'am. Lan yanala Allah luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kazalika sakhara lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa bashirul muhsinin. Allah ya hore muku da wannan ibada saboda ku dinga kabbara Allah, ku dinga takbiri. Shi yasa malamai suke cewa ba laifi baicin sa ambatan Allah bismillah kace Allahu akbar lokacin yanka. Sannan kuma wannan ishara ne akan takbirin da ake yi ranar Idi da ayyamu tashrik insha Allah. Allah taimaka. Daga cikin ayoyin da suke nuna mashru'iyya ta yin layya, inna a'tainaka al-kausar.
Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kautsar فصل لربك وانحر.
Allah maɗaukin sarki ya ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah domin Ubangiji. Kuma malaman tafsiri suka ce sallah ta idi, musamman idin ma ta layya ake nufi. Wanhar, sai ka soke dabba ka, saboda al'adar Larabawa mafi yawan layyarsu raƙumma ne, shi kuma soke shi ake yi. Wadah? Yan kaga wani ke nuna cewa lallai an shar'anta yin layya, abu ne mai mahimmanci. Ayoyi aro aro sun nuna akan haka. Haka a hadisai manzo Allah ya yi umarni da layya, kuma ya yi layya da kanshi, sahabban shi sun yi. Tunda addinin musulunci ya zo, tunda manzo Allah ya zo ya isar da addinin musulunci, ba a taɓa samun ba shekarar da ba a yi balayya. To kaga mutawatir ne amali. Manzo Allah sama ya zo a hadisi, manzo Allah sama yayi layya, dhaha bi kabashaini amlahain, yayi layya da rago guda biyu, amlahaini, masu baki da hori, wanda za mu ga ƙarin bayani akan yanayin bakin su da hori. Zamu ga Aisha radhiyallahu anha ta bayyana siffar ragon da manzo Allah sama yayi layya da shi, shine yana gani a cikin baki, hori ne, amma wajen idan shi da akwai baki, kenan yana da kwalli. Wadah? Sannan kuma yana kwantawa a cikin baki, a wajen cikin shi da akwai baki. Haka kuma hallo ya ta'u fi sawadi, yana tahiya a cikin baki, ƙahuwan shi da akwai baki. Wadah? Kenan wannan shi irin ragon wannan an ka samu shi aka yi so, duk da sun yi tsada, galiban ma ne ake kai su kawai dai kai ka samu ja da wari ko makaranta haka a nan gurin. Ka san dan bariki da akwai son neman romo. Wadah? Dai haka huɗu fadala. Almihim dai wannan shine sifar dai da me yake suna da ragon manzo Allah sama yake. Zabahuma bi yadihi, da hannun shi ya yanka su. Shi yasa malamai suke cewa an yi so mutum ya yanka abin yankan shi da hannun shi. In bai iya yanka ba, bai gane yadda ake yi ba, ko yana da raunin zuciya ta yadda ya iya wahaltar da dabba wajen yanka, ba laifi ba ne bai wakkala wani. Ko iya mace ce, an yi so in ta za ta yi ta yanka da hannunta. In ba ta iyawa a wani lokaci, za ta wakkala, za ta sa wani ya zamto wakilanta ne. Hada wasamma wa kabbara, sai ya faɗi sunan Allah, wa kabbara, ya ce Allahu akbar, ke ya ce bismillah Allahu akbar, wa wada'a rijlahu ala safa'ihima, sai ya sanya ƙafashi akan wuya. Kenan ka taka wuyan dan a ji daɗin yanka, ba taka wuya ba na wulakantawa ko kuma na cutarwa, inna ma takawa na riƙe shi kamar yadda ake ɗaure ƙawahuwa. Hadisi kuma hallo ya zo na Abi Huraira radiyallahu anhu, man kana, manzala ke cewa man kana lahu si'atan wa lam yudhi fala yaqribanna musallana. Manzala sai ke cewa duk mutumin da yake da yalwa da dama ta yin layya bai ba layya, kai ya zo mana sallah ta idi. Shi kuma a magana mafi rinjaye, sallar idi wajibi ce. In aka maka ukuba da rashin zuwa yin aiki na wajibi, ba na shi ka bar abin da yake wajibi ne ko kuma sunna ce muakkada, kamar yadda za mu gani. Kenan malamai suke cewa, wasu malamai suka tai akan cewa yin layya wajibi ne in dai kana da dama, kana da kudura, wajibi ne, za mu gani. Wasu malamai suka ce la, sunna ce muakkada. Shi kuma in ka ji malaman fiqh suka ce sunna muakkada, abin da yake kusa da wajibi, har wani lokaci ma bai da bambanci da wajibi. Kawai sallah ta me yake suna ta jam'u, malaman fiqh suna, wasu daga cikin malaman fiqh suna cewa sunna ce muakkada, abin da yake kusa da wajibi ana zargin ka in ka bari. To samarin da zai zo yana sayan iPhone, yana sayan shadda gizna, yana sayan waye takalmi, he ya kware a daka mantil, ya sai kaza, ya sai kaza, amma ka same shi bayyana wai shi bai ba aure. To manzo Allah ga maganar da ya faɗi. Yasa malamai suke cewa kowa ya ƙoƙarin yin layya, kuma za mu ga amfana da layya take da. Almuhim dai kun ga dalilai na shari'a, sannan kuma hallo malaman musulunci sun yi ijma'i akan cewa lalle lalle layya an shar'anta ta. Layya malamai suke cewa ita ce raya sunna ce ta Annabi Ibrahim lokacin da ya yi maholki akan zai yanka da yake suna ɗan shi. Ya yi mafarki yana yanka ɗan shi, da kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Sai Allah ya fanshi wannan ɗan da wani abin yanka mai girma. Allah maɗaukin sarki ke cewa
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم.
Kaga ya sallama zai yanka shi, sai Allah ya fanshi wannan ɗan da abin yanka mai girma. Wadih, ba a bayyana ba menene wannan abin yanka mai girma, amma mafi yawan malaman tafsiri suna fassara da cewa shine rago. Wadih, to raye wannan sunna ce ta Annabi Ibrahim. Kenan kaga koyi ne da Annabi Ibrahim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi koyi ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma hallo malamai suke cewa layya godiya ce ga Allah madaukakin sarki, ya baka lahiya da arziki da kwanciyar hankali shekara guda. To ka yanka dabba, ka yanka jini guda akan karan kanka, godewa Allah ne kake. Shi yasa layya godiya ce ta ni'imar lahiya da Allah ya ma, dukiya da Allah ya ma, kwanciyar hankali da Allah ya ma. In ko kai, Allah zai kara ma. Shi yasa malamai suke cewa, da yawa daga cikin malamai suke cewa daga cikin abin da suka ga na tajriba na layya, duk wanda ya laye shekara da kai layya, in kai shekara layya a wannan shekarar da niyya kyakkyawa dan Allah, shekara mai zuwa ta he abin da ya wuce a shekara da ta wuce, ta wajen arziki da lahiya da kwanciyar hankali da me yake suna shiryarwa da tabbatuwa akan addini, amma in ka yi ta da sharuɗanta. Shi yasa a kyautata niyya, a dage da yin niyya. Kana neman Allah ya baka matsayi na ilimi, dage da yin layya. Kana neman Allah ya baka lahiya, dage da yin layya dan Allah. Kana neman Allah ya ƙara maka ni'imar da kake ciki, dage da yin layya. Kaga ɗalibi mai ɗaukan burus, ɗalibin jami'a, ya kamata ya dinga yin layya ko ha ya ajiye daga cikin burus ɗin shi ya saya ya yi layya. Haka mai noma shi ma ya dinga yi. Haka wanda yake ɗan harin ɗan kasuwa ne, ko da bakka da aure. Wannan mafhumi ne na Bahaushe ko kuma na al'adarmu na wannan ƙasashen namu, wai mutum yayi aure zai yi layya. A'a, wani ma ka gandar gandar kato da shi da auren nashi bayyayin ne, saboda ya riga ya ranwance kafin ya yi aure, a gidansa ake hudowa a kawo mishi. Kuma ya yi ma'aifan nashi arziki, ya yi su ɗaukan kuɗi. Haka da akwai matsala, Allah kiyaye. Sannan kuma hallo daga cikin layya, daga cikin fa'idar shi shine yalwatawa iyalai da kuma taimakawa matalauta. Malamai suke cewa bakin ɗan adam hatsari gare shi. Bakin ɗan adam hatsari gare shi. Abu biyu ne suke kare bakin ɗan adam: ambatan Allah da kuma cin nama.
Na'am.
Allah, malamai ya kaskace daga cikin hikima. To idan mutum, shi yasa a tare da layya aka shar'anta yin azkar da yawa a cikin ashrul awakhir din, a ashrul awail din, da kuma ayyamu tashrik aka shar'anta yin azkar da yawa. Sannan kuma hallo ita layya aka shar'anta ta a shekara a dinga yi. Wannan naman da zaka yalwata ma iyalanka, wani inda ba a shar'anta haka ba, wallahi a shekarar ma da wuya ne iyalan shi su ga nama. Wani bayye da kuɗi, bayye da damar ya ci nama, in ba a shar'anta layya ba, shekarar ma da wuya ya ci nama. Sai Allah ya shar'anta yin layya. Wani in ba a shar'anta layya ba, naman ma ne su zai dinga yi da shi saboda bai saba ba. Amma in ka ci shi ko da a sau ɗaya a shekara, sai kaga ka saba, abin daɗi ne kenan, sai ka dinga ci. Malamai suka ce hatsari bakin ɗan adam hatsari gare shi, abu biyu ke magani bakin ɗan adam. Shine dai da yake suna al'ain da ake huɗu, shine da yake suna ambatan Allah. Shi yasa aka shar'anta in kaga abu ya burge ka, ka tanka ka ce masha Allah, tabarakallahu ahsanul khaliqin, ko da dabba ce ka gani. Nada. Sannan kuma hallo cin nama, cin nama shi yake rage kaihin hassada ga ɗan adam. Shi kuma kaihin hassada wadda ta huce iyaka tana kai mutum har ka gan shi ya kai zuwa ga yana samun al'ai, kambun baka.
Ya zamto yana da kambun baka al-muktasab, domin kambun baka da akwai wanda yake a tabi'i ne aka halicci mutum da shi, da akwai wanda kai hasada ne yake kai mutum zuwa ga shi. Allah kiyaye. Kenan dai wannan daga cikin hikima ta yin layya. Sannan kuma hallo daga cikin hikima ta yin layya, taimakawa matalauta da masakin da yin sadaka da nama, wanda sadaka ta nama tana daga cikin manyan ibada da kuma ya sada zumunta. Wata ƴan uwarka ka jima ba kai mata ziyara ba, kai mata alkhairi ba, sai ka ɗauki nama ka kai mata da makamantan haka. Sannan daga cikin layya shine yaɗa suna na addinin musulunci da tabbatar da sha'ira, alama ta samuwar musulunci a gari. Sannan kuma hallo layya alama ce ta tsoron Allah. Mutum ya hudda dukiya mai yawa, ya sayi dabba, ha, ya zo ya yanka ta dan Allah. Ta yi bayyana buƙatar cin nama, kullum yana cin nama, amma ya yi dan Allah, to alama ce ta da akwai tsoron Allah. Shi yasa ake so kada ka yi ɗauki yanka dabba shine manuha, a'a, wannan zuciyar taka ake buƙata ka gyara. Tana da fa'idodi da dama layya. Hukumcin layya, wasu daga cikin malamai kama mazhaba Hanafiya sun ta akan cewa layya wajiba ce, layya wajiba ce, tilas ne akan mutum yayi. Amma jumhurul ulama, mafi yawan malamai sun ta akan cewa mustahab, wannan sunna ce muakkada, sunna ce mai ƙarfi. Me ma'ana sunna mai ƙarfi? Sunnar da manzala sama yayi ta yin ta, bai barta ba ko sau ɗaya, ko kuma ya barta sau ɗaya domin ya nuna cewa ba wajibi ce ba. To kuma sunna muakkada kusa take da wajibi. Shi yasa layya kaka ji ana cewa sunna ce, ka ce mustahabbi ce, ta yi ƙarhin mustahabbi, ta ɗar mustahabbi, sunna ce muakkada mai ƙarfi kusa da wajibi. Yau in mutum ya bar zuwa sallah ta jam'i, za mu dinga zargin shi ko? Ban ma ganin shi a masallaci ko? Bal ma na daga cikin abin da in ka zo neman aure a tambaya a wani masallaci kake sallah, a tambayi ɗan unguwa ka a wace masallaci kake sallah. A to layya sunna ce muakkada, kamar yadda jam'i yake sunna muakkada. Tunda da akwai su ma malaman da suka ce akan cewa wajibi ne wujuban ainiyya, wasu kuma suka ce wujuban kifa'iyya. Kenan dai mahallin shahid dan ka san martaba mecece sunna muakkada. Shi yasa kada ka yi wasa da layya. Allah ya taimaka. Kuma mun bayyana cewa ko da baka da kuɗin niyya, nawa da dama mutum zai samu ladan ibada dalilin niyya. A yi ƙoƙarin yin niyya. Ya an rawaito cewar Abubakar radiyallahu anhu da Umar wani lokaci sun taɓa bari yin layya, dalilin sun suna mutane ba wajibi ba ce ba, wajibcin da he ka je ka ɗauki yau da dama nawa ma'ikwanci, wani mai teni, wani ba mai teni ba, mai aikin gwamnati, in layya ta zo ya matse hannu, ya dinga neman cin rashawa, cin hanci, dan dai ya samu nama abin sayan layya. To da Allah wannan ba sakarci ba ne ba, ibada da abin haram. Wani kuma ya je ya ɗauko bashin banki wanda na riba, mun riga mun ishara akan haka. Idan mutum ya san da cewa in bai da dama Allah ya sabke mishi, ba wajibi bace ba, wa abin da magana da ta yi ƙarfi suna ce dai mu'akkada. In dai kana da dama ka daure ka yi ta, shi yafi hada. Amma cin bashi ko makamantan haka bai dace ba. Sannan kuma hallo abin da ake yin laye da shi mun riga mun gani tun lokacin da muka karanta aya, shine bahimatul an'am ko? Da wasu malamai suna ganin cewa ana iya yin da abin da ba bahimatul an'am ba, amma abin da yayi ƙarhin dalili ya tabbata a dalilai da su hadisai da aya ta alqur'ani shine bahimatul an'am. Wannan dai dabbobin da muka bayyana, raƙumi ana iya yi, raƙumi mutum wannan bakwai suna iya yin ishtiraki su yanka raƙumi, magidanta bakwai su haɗu su sayi raƙumi su yanka, an baka dama. Ko kuma su sayi maraƙe ko shanuwa su yanka, magidanta bakwai. Shi kuma dabba da ta shahi awakai da tumakai, shi kuma dole he magidanci ɗaya. Amma musan da cewa mutum na iya, kana da rago ɗaya ko tumkiya ɗaya, kana iya yin niyya da kai da iyalanka. Bal ma malamai suke cewa da kai da iyalanka da ma'aifanka, ko da sun rasu, shukran jazakumullahu khairan, ko da sun rasu, malamai suke cewa yana daga cikin bir bil walidain, ka dinga sanya ma'aifanka musamman in sun rasu a cikin niyya ta layyar da zaka yi. Daga cikin malamai a mu'asirin ma nan kusa, al'allama Ibn Baz ya yi ishara akan haka, yana daga cikin albir bil walidai.
Wannan shine da a taƙaice babi na layya da ishtiraki. Sai sharaɗan layya, dole ya kasance musulmi ne wanda zai yi layya. Kenan in mutum arne ne ko murtad ne, ya yi ridda, Allah kiyaye. Yasa an za ka yi ibadar yin layya, ka yi ƙoƙarin jaddada ma imaninka, musamman in ka san kana daga cikin masu yin izgili da addini, masu yin ababen da suke kai mutum zuwa ga ridda. Ko kuma yanzu Allah misal, ɗan cani suna zauwa nan, wata ran su ga ana yin layya su kama su yi, a layya bata amshi ba, layya sun ci nama dai haka ne. Wadih. Shi yasa ake ba da labari wani ɗan cana da ya tafi sayan dabbar layya, da ya ga ana yi, ya ce shi ma bari ya je ya saya. Da ya je sai ya taya ɗan akuya, aka ce mishi jika 30. A lokacin jakkai ba su fara shigowa ba na Nijar da yawa, jakki har jika 20 ana samun shi. Sai aka ce ya tambaya wannan jakkin nawa, aka ce mishi jika 30. Ya ce to wannan ya hi nama. Ya sai jakki zai, kaga alamun cewa dole ya daga musulmi ko? Na'am. Sannan kuma dole ya an samu niyya kyakkyawa. In ka yi layya ba da niyya kyakkyawa ba, dan Allah ba, ba da niyyar yin layya ba. Yanzu misali a ranar layya sai ka zo ka yanka dabba da niyyar nama, da niyyar al'ada, ba layya kai ba. Ka yanka dabba da niyyar a ci a more, ba layya kai ba. Ka yanka dabba da niyyar sabga ta suna, ka samu karuwa ta yaro, kuma ya zamto a ranar layya ne. Sai ka yanka da niyyar yin me yake suna, ragon suna ne na yaro ko? Kaga ba layya bace ba. Kenan dole niyyar ta kasance dan Allah, dan ibada, kuma a cikin zuciyar taka kuma dan layya. Sai ka yi isharin zuciyarka, kuma ba a bayyana niyya. Wannan nukta nukta ce mai muhimmanci gaske. Sannan kuma dole ya kasance abin da zaka yi layya da shi mulki ne naka na halak, mulki ne naka cikakken mulki, ba na wani ba ne ba. Kawai yanzu ka tashi ka ɗauki dabba ƙaninka ka yi layya da ita, ko wanka, ko ka tashi ka ɗauki dabban matarka kawai ka yi layya da ita. Wadih? Amma ma'ayinka in ya kama dabba ka yi layya ta yi, domin anta wa malaka li abika. Ma'ayinka in ya ɗauki dabba, dan ka aje samari su yan zahin kai su ce baba ya ɗauki dabba ta yi layya. Wadih? Da kai da dukiyarka mallakin ma'aifinka ne, in ya ɗauki dabba ka yayi layya kamar ya ɗauki ta kuɗin shi. Dan ka aje a bar baya da ƙura ko? Allah taimaka. To kenan sannan kuma dole ya kasance na halaka ne. Wadah? In mutum ya da ba da kuɗin halaka ba, Allah bai amsa. Dole ta kasance ɗaya daga cikin bahimatul an'am ne. Dole kuma ya kasance an yanka dabba ta layya a lokacin yin yanka. Lokacin yin yanka rana ta 10 bayan tasowa daga idi. In mutum ya yi ga yanka kahin tasowa daga idi, kahin yin sallar idi, to yankan shi bai ba. Kafin yin sallar idi yankan shi bai ba. Wanda hadisi a ruwa sun zo aka haka tun daga bayan sallar idi har zuwa ƙarshe na ayyamu tashrik, shine rana ta 13. Lokacin da rana ta riga ta faɗi, shikenan lokacin yanka ya riga ta yi. An halitta maka kai yanka a kowane lokaci daga cikin ayyam ɗin nan, amma an yi so kai dai da rana. A ranan ma an yi so kai a lokacin hantsi. Kenan tun daga ketowar rana har zuwa zawali, a wannan lokacin aka yi so, shine waqtul istihbab. Amma ko da dare kana iya yi, ba laifi ba ne ba, amma dai an yi so a yi a wannan auqat ɗin nan. Kuma ranar fari tahi akan rana ta biyu, haka haka haka. Allah zai taimaka. Sannan kuma dole ta kasance dabba salima ce minal uyub, kar ta kasance wannan dabba tana da ido ɗaya ko kuma batta gani, kar ta kasance wannan dabba karyayya ce, kar ta kasance wannan dabba batta da maiko, tsohuwa ce, kar ta kasance wannan dabba me yake da suna, haƙoranta sun riga sun haɗi, kar ta kasance wannan dabba batta da nono, batta da hantsa ta kirki da makamanta haka. Amma mu san da cewa baya daga cikin aibu dabbar da aka yi mata dandaka. Ya halatta kana iya yin layya da dabbar da aka yi mata dandaka, wanda da dama mutane za a ga hita ga katon rago a nan ƙasa Hausa an nisance shi, ba a yin layya da shi da arha, amma kuma sai mai kaya a haɗe lahiya lau shi mutane suka yi ta yi. Kayan kana da dama ka yi har dabbar da aka yi mata dandaka. Balma a gurin Larabawa, shi yasa da yawa daga cikin wasu malaman fiqh suka ta akan cewa an yi son ma wanda aka yi mishi dandaka, musamman ɗan mazhabal Hanabila, saboda su a gurinsu sun yi son dabbar da aka yi mata dandaka Kenan wasu sinadarai na jikin wannan dabba bai riga ya tafi ba a wajen barbara. Wadih? Shi yasa wasu malamai suka ta akan cewa ta ma hiya afdal anwa. Kenan dai me yake nuna cewa ya halatta dai a yi da ita insha Allah. Kenan dai me ake so? Duk dabbar da take da wani naƙasu, an yi so ka nisanci dabba mai naƙasu. Da akwai abin da wajibi ne ka nisance shi, kamar wanda aka riga aka bayyana wanda ya zo a cikin hadisi. Sannan kuma game da shekaru a gurguje shine timkiya da rago ya zamto tana da wata 6. Wasu malamai suka ce lahi ta yi shekara cicin. Kenan in son samu ne ka samu da ta yi shekara cicin. In baka samu ba, wata 6 abin da ya sama shi ma ya halitta dai a yi da shi. Sannan kuma lo game da me yake da suna alma'iz, a akuya da ɗan akuya ya zamto yana da shekara 1 cikakka. Game da bakar shanuwa ko maraƙe wanda yake da shekara 2 cikakku, dole sai an tabbata game da shanu sosai shekarun suna taɓa wannan ɓoyewa. To da akwai wasu nau'i na shanu wanda a wata 6 suke girma, in suka kai shekara guda in ba a yanka su ba sai mutuwa. Ya za a yi? Irin shanu na nama da turawa suka hudo, ba da akwai baka za ta gidan gona ta bature wadda to da akwai shanu irinsu wanda ake musu magunguna, a musu buga ga allurori. Da akwai ƙasashen da ba su da irin wannan shanu. Shi yasa wasu malamai suka ce a irin wannan shanun shi wata 6n su yana daidai da shekara 2, ba laifi ana iya yanka da makamanta haka dai. Almuhim dai mu dai bai shahe mu ba, ba mu da irin wannan shanun, alhamdulillah. Dan dai mutum ko da ya gani dai ya san dai ishara akan shi. Sannan kuma lo game da al'ibil, raƙumi ko na mace ko namiji wanda yake shekara 5 cikakku, wadih. Sannan kuma hallo al-afdal fil udhiya, wanne ya fadala? Wasu malamai suka ce la, na hari rago da tumkiya, bayan shi me yake da suna shanu, bayan shi raƙumai, kamar yadda wasu malamai suka taya akan haka. Sai kuma wasu malamai suka ce la, wanda ya yi fadala shine raƙumi, sannan shanu, sannan kuma rago da tumkiya, sannan kuma akuya na akuya. Wasu malamai suka ce la, wanda ya yi fadala zabit ne, wanda ya yi yawan nama kuma ya yi tsada. Idan in ka lura malaman faɗan malamai na biyu da na uku kusan ma'ana ɗaya ne. Raƙumi ya yi tsada, ya yi yawan nama, to tabbas ya yi fadala. Bayan shi maraƙe shanu sun yi tsada, sun fi yawan nama domin sun yi amfani ga talaka. Bayan shi kuma sai rago da timkiya, bayan sai akuya da ɗan akuya. Wannan magana gaskiya ita ta yi ƙarfin dalili. Ba ka haɗa mutumin da ya zo ya hudda jika 500 ya sayi raƙumi da wanda ya sayi rago na jika 100. Haka ba ɗaya ba ne ba. Mutanen da za su amfana da wannan naman ba ɗaya ba ne ba, tsadar ba ɗaya ba ne ba. Shi yasa wanda ya yi tsada, ya yi yawan nama, ya yi amfani ga talakawa, ga mabukata, to shi ya fi fadala. Wanda ita ce magana da ta yi. Wasu malamai su ce a ai manzo Allah da rago yayi a hadisi, ya zo a hadisi manzo Allah ya yi layya da raƙumi 100, ya yanka 60 da hannun shi, ya bar wa Ali bin Abi Talib ina sai yanka sauran. Idan kaga manzo Allah yayi da kowanne ko? To yanzu sai mu duba zuwa ga maziyya ukhra, shine yawan nama da tsada. Allah ya taimaka. Sai kuma yanka. Yanka mun riga mun bayyana lokacin yanka da ayyam inda za a yi, sannan kuma hallo lokutukan yanka duka mun bayyana su a gurguje. Lokaci insha Allah na zo ƙarshe. Ahliyatu dhabh, wa ya kamata ya yanka, duka dai bayani ya riga ya bayyana. A wannan abin da ake hudi a lokacin yanka shine mu ɗauki hadisi ɗaya inda manzo Allah sama da zai yanka ya ce bismillah Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin thumma dhaha. Haka manzo Allah ya ce da zai yanka, ya ce bismillah. Kaga a wata ruwaya he wa kabbara, sai ka ce bismillah Allahu akbar, sai ka ce Allahumma taqabbal minni in kai da kanka ne zaka yanka, wa min ahli baiti. In kuma wani ne zaka yanka, sai ka ce Allahumma taqabbal min Usama wa ahli baitihi in yayi aure kenan. Allah taimaka. Kenan wannan shine dai a taƙaice ka ta yanka. In ko baka iya da larabci ba, ba laifi ba ne ba, Kai dai a hammushe dai bismillah Allahu akbar, sai ka ɗarme niyya a cikin zuciyarka, ba laifi ba ne ba. Wadih, Allah ya taimaka, Allah sai alkhairi. Wannan dai shine dai ɗan uwa a taƙaice. Sai kuma masarif ɗin yan naman, yaya za a yi da shi? Bai halitta ba a sai ɗaya daga cikin wani abu na nama na layya, ko ƙaho ko ƙashi ko hata ko komai, bai halitta ba ka saida. Sannan kuma bai halitta ba ka ba da shi a matsayin ujira, ladan mai aiki. Wani ya maka aiki ka bashi nama akan lada, idan ka bashi nama dan Allah bayan ka biya shi kuɗin shi. Sannan kuma hallo sifa ta layyan manzo Allah sama ya kasance yana raba ta gida uku: kaso ɗaya na iyallan shi, kaso ɗaya na abakkanan shi da makwabta da makamantan haka, kaso ɗaya kuma hallo na mabukata masu roƙo masu tambaya. Wannan haka manzo Allah sama yake yin layya. Kuma mu san da cewa ɗan uwa, yin layya ya hi fadala, ya hi daraja akan ka ɗauki kuɗin layya ka ba da sadaka. Wani ya ce kai, saboda wahala aikin yin layya ba na yi ba. A'a, wanda ka yi layya ya hi fadala, ya hi daraja akan ka ɗauki kuɗin ta ka ba da. Allah ya taimaka, Allah ya sa alkhairi. Wannan shine dai a taƙaice ƴan uwa manuha ta wannan littafin wanda muka takaita abin da ya zo a cikin shi. Insha Allah abin da muka faɗi daidai, Allah sa shi cikin mizanin hasanatun, abin da muka yi na kuskure Allah gafarta mana. Game da ɗan tsawaita da ne a ɗan yi mana haƙuri insha Allah, ganin cewa na iso kusa shi yasa na ɗan ƙoƙarin yi da sa. Allah sai albarka da alkhairi a wannan haɗuwa da muka yi. Shukran, jazakumullahu khairan, hafizakumullahu ra'akum. Eh.